To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. An samu bullar cutar corona a ɗaya daga cikin sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na duniya a Bangladesh, a daidai lokacin da hukumar lafiya ta duniyar ke gargaɗin ba lalle ne cutar ta ƙaura a duniya ba. Asibitoci a Pakistan na faɗi tashin yadda za su yi da masu cutar COVID-19 yayin da waɗanda ke kamuwa da ita ke ƙara ruɓanya. Za mu je Najeriya domin ganin ƙoƙarin da wasu malaman jami'a suke yi domin samar da na'urar taimakawa numfashi ga masu wannan cuta. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ba lallai ne cutar corona ta wuce ba, don haka mutane su koyi yadda za su rayu da ita. Ƙwararre kan ayyukan gaggawa na hukumar Michael Ryan ya yi gargaɗi kan hasashen lokacin da za a kawo ƙarshen cutar COVID-19. Da yake jawabi gaban taron manema labarai, Mr. Yan ɗin ya ce akwai sauran cutuka kamar HIV da ƙyanda waɗanda har yanzu ba a kawar da su ba, duk da cewa akwai rigakafin su.
We have a new virus entering the human population for the first time.
A karon farko an samu cutar da ta shiga cikin al'umma, don haka da wuya a faɗi lokacin da za a kau da ita baki ɗaya. Wannan cuta ka iya zama kamar sauran cututtuka a cikin al'umma, ba lalle ne a kau da ita ba.
And this virus may never go away.
A ɓangare guda kuma, likitoci a Bangladesh sun ce biyu daga cikin 'yan kabilar Rohingya da ke ɗaya daga sansanin gudun hijira mafi girma a duniya sun kamu da cutar corona. Su ne mutum na farko dai da aka samu da cutar a sansanin da ke Bazar. An keɓe mutanen biyu tare kuma da wasu mutane kusan 2,000 a sansanin. Gwamnatin Burundi ta buƙaci manyan wakilan hukumar lafiya ta duniya da wasu ƙwararru uku wanda ke sahun gaba a yaƙi da cutar COVID-19 su fice daga ƙasarta. A wata wasiƙa da gwamnatin ta aiki ranar Talata, ta zargi jami'an da yin katsalandan kan yadda gwamnati ke tafiyar da barkewar cutar. Sai dai kuma WHO ta nana ta baiwa Burundin taimakon da ya dace.
We remain very willing to continue to collaborate with Burundi as a member.
Har yanzu a shirye muke sosai mu ci gaba da aiki tare da Burundi a matsayinta na mamba a hukumar lafiya a yankin Afirka. Kuma abu mafi muhimmanci, ba wai kawai za mu tallafa wa ƙoƙarin da take na yaƙi da COVID-19 da rage cututtuka da mace-macen jama'a a ƙasar ba. A'a, har ma za mu ci gaba da haɗa ƙarfi da Burundin akan sauran shirye-shiryen lafiya masu yawa.
On which we have been collaborating with Burundi.
Cikin makonni 3 adadin waɗanda suka kamu da cutar corona ya ƙaru a ƙasar Pakistan, duk da ƙara gadaje kusan 2,000 domin kwantar da marasa lafiya a asibitocin ƙasar wanda ke faɗi tashi da magance wannan matsala. Ga Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton wato Umar Nanganadiya.
Abin da ya ƙi jini, motar ambulance a ƙofar gidansa da za ta janyo kallo da kuma ƙyama. Dr. Furkan Wulhaq ya ƙi zuwa asibiti a lokacin da corona ta fara kama huhunsa. To amma yanayinsa ya ƙara ta'azzara, daga ƙarshe ya kira motar ambulance. Asibitoci uku sun ƙi karɓarsa, babu gado. Dr. Furkan ya koma gida, numfashinsa na ƙara taɓarɓarewa. A matsayinsa na likita, ya san lokaci na ƙure masa. Ya nemi wani likita ya taimake shi ya sama masa gado a asibiti.
Don Allah yi amfani da tsohuwar sanayyarka a asibitin Indus.
Amma matsalar ita ce ban san kowa a can ba, bari dai in ƙoƙarta.
Don Allah yi ƙoƙari, sai na ji ko me kenan.
Sa'o'i daga bisani, Dr. Furkan ya rasu a gida. Matarsa ta shaidawa BBC cewa babu wanda ya taimaka mata. A halin yanzu tana ɗauke da cutar.
Sun ce babu gado. Dukansu aiki ya sha musu kai. Na kira wani asibitin kuɗi suka katse wayar. Na garzaya da shi zuwa asibitin gwamnati. Ni da kaina na ɗora shi kan keken ɗaukar majinyata. Na yi ta neman taimako, ba wanda ya zo.
Wani binciken gwamnati na kwana ɗaya ya samu wani likita a ɗaya daga cikin asibitocin gwamnati da laifin sakaci. Asibitocin kuɗi sun ƙi su amsa ya je wajensu ko ya kira su.
Kawo yanzu Pakistan ta samar da ƙasa da gadaje 20,000 ne kawai na majinyatanta na corona a asibitocin zahiri da kuma na wucin gadi. Tuni ana kan kusan rabinsu.
Unfortunately, our hospitals cannot
Abin takaicin, asibitoci ba za su iya ɗaukar yawan gadajen da muke so ba, kuma tsarin gaba ɗayansa na rugujewa saboda ɗimbin yawan masu kamuwa da cutar, yayin da kuma likitoci da masu bayar da agajin gaggawa ke kamuwa da cutar.
Tuni hukumomi a Pakistan sun soma ɗage kullen makonni 7. Mutane kuma sun soma zuwa kasuwanni yayin da suke shiryawa bukukuwan sallah. Zai yiwu sassauta dokokin za su iya haddasa ƙarin yaɗuwar cutar da kuma buƙatar ƙarin gadaje. Waɗannan hotunan daga cikin wani asibitin wucin gadi na Lahore na nuna ana yi wa majinyata magani. To amma tsoron da jami'ai ke yi shine za a kore su kamar Dr. Furkan.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da yakar cutar corona, ƙasashen Afirka da dama dai na fama da ƙarancin na'urar taimakawa marasa lafiya numfashi wato ventilator. A yanzu haka dai jami'o'i da dama musamman a Najeriya suna ƙoƙarin ƙirƙiro na'urar domin ganin su ma sun ba da tasu gudunmawa domin yakar wannan cuta. Dr. Habibu Rabi'u na Jami'ar Bayero da ke Kano na ɗaya daga cikin wani kwamiti na injiniyoyi tara da suka ƙera irin wannan na'ura, bayan kuma sun yi amfani da wata taswira da wata jami'ar Amurka ta samar. Ya yi mana ƙarin bayani.
Wannan na'ura tana ɗauke da manya-manyan ɓangarori guda huɗu. Na farko akwai shi injin na'urar da ke danna wata aba da likitoci ke kira ambu bag, wanda ita take ba da iska wa shi mara lafiya. Na biyu akwai huhu na kwaikwayo wanda aka yi shi domin jarrabawar abubuwa a matakin jarrabawa. Sannan na uku akwai ita kanta na'urar wacce da ita ce likita yake sassaita duk adadin iska da yake so ya bawa mara lafiya, a adadin gudun iskar da za a bashi, sannan kuma da adadin tsakanin numfashi da kuma fitar da numfashi, shaƙar numfashi da fitar da numfashi. Abu na uku akwai ita kanta na'urar da take canja wutar lantarki daga mai zurubtu zuwa mai daidaito, ita ce turawa ke kira power supply. Sannan kuma akwai wata aba da turawa suke amfani da ita wajen auna adadin iskar da take zuwa wajen mara lafiya wanda ake ce mata spirometer. To ga na'ura ta fara aiki, ga shi nan tana danna wannan aba da ake ce mata ambu bag, ga huhu yana buɗewa yana rufewa. Lokacin da ya buɗe za ta mai iska ta shiga cikinsa, sannan kuma lokacin da ya janye iska ta fita daga cikinsa. Sannan ga ita wannan na'ura ta wacce take auna adadin numfashi. Kamar yadda na gaya muku mun saita a 500, kuma gashi nan tana tafiya a 500 ɗinta kamar yadda aka saita. Shi kuma wannan na'ura babba gashi tana ta yi haka, haka nan za ta yi ta aiki har lokacin da likitoci suka gamsu cewa mutum ya samu lafiya. Yanzu nan gaba, nan kusan Allah ya yarda, muna nan mun fara magana da likitoci, musamman likitocin dabbobi. A yanzu za a je a gwada wannan inji a kan dabbobi, domin ba za ka kai shi kan ɗan adam ba sai ka fara gwada a kan dabba. In Allah ya sa muka ci nasara kuma, to daga nan za kuma mu ɗora wannan na'ura tamu a kan ɗan adam, ita ma a gwada ta. To yinsa da yawa sai ka tafi kamfanoni wanda suke da wani abu da ake ce masa assembly line. To su ma already wannan makaranta tamu ta fara magana da kamfanin naka kamar kamfanin Fijo wanda ke Kaduna. Ana sa ran Allah ya yarda nan kusa za a samu daidaito a tsakaninmu, kuma za su shiga aiki ka'in da na'in wajen yin wannan na'ura da yawa inda za ta shiga duk loko da sako na ƙasar nan insha Allah.
To za ku iya samun dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran da wasansu a dandalinmu na muhawara da sada zumunta na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.